Shi ruwa fa ba a mishi hanya, sai dai ya ma kanshi hanya. Koguna aka yayyashe su yanda shi ruwan nan in ya zo za su samu hanyar da za su.
Damuna ta kai kuma aka ba da lokaci zuwa lokaci ga abin da zai faru. To jama'a ya kamata su zaman yanda za su yi su nemi wani gurin da za su.
Sanar da cewa za a yi ambaliyar ruwa, an sanar da al'umma su tashi, duk wanda suke kusa da ruwa su tashi su koma tudu.
Tun ambaliya da yana daga cikin batutukan da suka karaɗe yankuna daban-daban, musamman tun biyo bayan sanarwar da hukumar da ke kula da yanayi suka yi a ƙasar. Jihar Maiduguri na ɗaya daga cikin jihohin da suka haɗu da wannan ibtila'i na ambaliya. Daga ƙarshe dai hukumar ƙasar Kamaru sun ba da sanarwar sakin ɗaya daga cikin dam ɗinsu mai suna Lagdo Dam da ke Jamhuriyar Kamaru, inda aka yi hasashen jihohi sama da 11 suna iya haɗuwa da wannan ibtila'i. Mun ji ta bakin al'umma mabambanta, musamman game da kiraye-kirayen da suka yi ga waɗanda gidajensu ke kusa da irin wuraren da ake hasashen suna iya haɗuwa da irin wannan ambaliya.
Sunana Hajiya Bilkisu Malali. Ya kamata ya kasance mun ɗauki mataki. Matakin na in the sense that tun farko kafin masu abin nan, tunda akwai meteorological agency sun riga sun yi magana there is going to be flood a shekarar nan ko ta ko ina. So me ya kamata a yi? A ta yashe koguna, a ta yashe hanyoyin ruwa, a ta yashe duk inda abubuwan da ya san zai tare ma ruwan nan hanya. Muna ganin kamar abin duk wasan yara ne, wanda ko ba haka ba ne. Shi ruwa fa ba a mishi hanya, sai dai ya ma kanshi hanya. So amma ko in aka yi spending money on those abubuwan da aka yi drainages, Wangara wangaren drainages, koguna aka yayyashe su yanda shi ruwan nan in ya zo za su samu hanyar da za su bi su wuce su je the next channel, su a ta bi a ta bi yanda ba za su tsaya su ci jama'a ko su ci gonaki ko su ci gidajen mutane ba. Kaga is okay. Kuma another thing da nake so in tambaya, shin Cameroon ba ta da wani hanya da za ta yi channeling ruwanta sai lalai ta Nigeria ne? Ya kamata a sa all hands on deck. Duk ai da akwai technologies kala-kala da za su iya channeling ruwan nan to other places. A zamanin da a River Kaduna nan gurin daji ne, ka ruwa kawai za ka yi ta gani. But yanzu ya kasance cewa in ka je duk gidaje ne gurin. So idan ka bi ka zai ka zazzagaya, duk za ka ga duk an riga an toshe hanyar ruwa. A zamanin da muna da kududdufai, ko in ka tafi ƙauyukanmu kamar a ce Zaria. To yanzu ba ma wani kududdufi, kududdufi dai an sai da an ciccike su. So ya za a yi ruwa ba zai nemi hanyar shi da zai bi ba?
To sunana Nasiru Salisu Ba. Gwamnatin mu ba sa ɗauka abubuwa cikin abu da yau za a ce an ba da sanarwa ga lokaci, to ya kamata a ce gwamnati ta makanta ta ɗauki mataki akan wannan measures ya kamata ta ɗauka kafin faruwan wannan abu. So amma gwamnati ba ta ɗauki wasu measures ba. Sannan su ma al'umma da ke zaune a rukunin, duk da ruwan ya shigo ya fi ƙarfin al'umma ne, ya shigo guraren da inda ba a tunanin ruwa zai zo. So but amma za ka ga akwai guraren da kuma dama su sun san duk shekara ruwa yakan zo musu. So za ga suna zaune a irin wannan guraren. Wal jama'a gaskiya ya kamata a ce sun fara fita daga irin wannan harkokin. Duk inda aka ce maka damuna ta kai kuma aka ba da lokaci zuwa lokaci ga abin da zai faru, to jama'a ya kamata su zaman yanda za su yi su nemi wani gurin da za su koma. Gwamnati take ba da permission na gini. Yau in gwamnati bata baka permit ka je kai gini a hanyar ruwa ba, bayan da za ka je ka yi. Sannan in ka je ka yi ma ba baka permit ba, ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki a kai. Sannan kuma in muka amfani da hankalinmu, maganan gaskiya ne, ruwa ba a tare mai hanyar shi. Ko a kai a matsayinka na mai hankali ka zamanto ne ka ga wannan hanyar ruwa ne ka ce za ka zo ka yi gini. So duk ran da ruwan nan fa ya zo ya fi ƙarfin inda yake wucewa a da inda aka tare din, so zai bi ta gidanka ne. So ya kamata a ce jama'a mun dawo daga wannan tunanin gaskiya, mu daina tare ma ruwa hanya. Sannan kamar da kai magana cewa wasu kan zo ka ga cikin drainage mutum zai fito an fara ruwa nan da sai zo ya jefa. Ni na sha gani irin wannan, kaga mutum ya ɗauko kawai ya je ya jefa a cikin drainage. So wannan zai ta zuwa yana taruwa ne, dole ya toshe hanyar da ruwan zai wuce.
Alhaji Aminu Umar Kolo. Wannan abubuwa da har ƙasar Kamaru ta kira ta sanar domin za ta saki dam ɗinta domin ambaliyar ruwa, kuma in ta saki ƙasanmu Najeriya mun sani, mun sani, kowa ya sani, duk lokacin da ta saki wannan dam ɗin sai an samu ambaliyar ruwa, sai kuma an samu ƙauyakun talakawa da suke shiga cikin wani hali. To mun ji baya ana cewa gwamnati ta sanar da cewa za a yi ambaliyar ruwa, an sanar da al'umma su tashi, duk wanda suke kusa da ruwa su tashi su koma tudu, su koma gefen inda. To Wannan abubuwa mun ji, kuma mun ji gwamnati ta sanar, amma halin da al'umma suke ciki ya kamata a ce an tallafa musu, an yi abubuwan da ya kamata domin su samu su gusa ga inda suke. Wannan gusa fa ba wai fa kawai labari a ce wani a'a ku tashi bane, dole sai an fitar da abin da ya kamata a fitar domin a tallafa musu.
Sunana Khadija Nasidi. Waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, wanda suka rasa mahallansu kuma Allah Ubangiji ya taimake su. To abin da zan ce game da wani ambaliyar ruwa na nan gaba da aka ce za a yi, duk waɗanda suke kusa da rafi, suke kusa da ruwa, dan Allah dan Annabi su yi ƙoƙari su bi maganan da aka faɗa su tashi. Su yi ƙoƙari su tashi, kar sai abu ya riga ya faru a dinga da an sani. Allah ne yake kawowa, amma kuma sai kai ƙoƙari kai ma ka kauce ma wannan fitina. Ubangiji Allah ya tsare mu. Kuma waɗanda suke gini akan ruwa ya kamata su daina, dan bai dace ba. Wani sa'in za a yi ginin akan ruwa, idan ruwan ya zo zai yi ambaliya, sai ka gani ya shanye wajen, tunda ba za a iya ganewa ba an yi gini ko mutane sun shiga sun zauna. Dan Allah su ji su kauce. Mutum ba mutuwa ake tsoro ba, wahala ake gudu.
Malam Shitu, a matsayinka na ɗan Najeriya, ya ka kalli hasashen da hukumar da ke kula da yanayi suka yi akan ambaliya?
A irin wannan yanayi na wannan lokacin ruwa, dama dole wajibinta ne ta sanar da al'umma su ƙaurace daga dukkan inda aka ga akwai alamar matsalar ambaliyar ruwa. Yawwa, ta sanar da al'umma su ƙaurace ko kuma ta samar musu wuraren da za su koma, inda za su ƙaurace kafin a ga yanayin wannan ruwa yadda zai faru. Saboda haka kuma ni shawarar da zan bada, a tun kafin ruwan damina ya zo, dukkan dama-daman da ake ganin sun cika, to kamata ya a riƙa sakin ruwan nan tun cikin rani ma kafin wannan ruwan damina ya zo, don domin ruwan damina ba a san irin wanda zai zo ba, kuma an tare ruwa su ba a rage su ba, an bar su haka saboda ruwan damina ba a san irin wanda zai zo ba.
Sunana Zainab Taso Bebeji. Shi fa ruwa ba a mishi hanya, shi ruwa shi kanshi yake ma hanya. Za ga wajen hanya ne na ruwa kuma an yi gini. To kaga in ruwa zo dole zai tafi da wajen. Kuma ga rashin tsaftace muhalli, kwata ya ciccika ko ina ya ciccika. To kin ga dole in ruwa ya zo, ko ma ba a saki dam ba, in ruwa ne ya zo kwana biyu na ana ruwa, za ki ga dole zai yi ɓanna, zai nemi hanyar wajen shi saboda an toshe mishi hanya, ba a kuma shara yanda ya kamata. Shi sa muna kira da mutane don Allah a dinga tsaftace muhalli, a dinga share kwata irin na da da ake yi in nan muna yara da ake ran Saturday ɗin nan. To inda za a dawo da shi ya kamata na ƙarshen watan nan sau ɗaya. An mutane na ƙoƙari lokacin.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.